Assalamu alaikum, a yau za mu koya muku yadda ake yanka wrapper gown. So shi wrapper gown yana da half cut. So kun riga kun san yadda ake yanka half cut. To yanzu za mu ci gaba ne daga yadda ake yanka ƙasan half cut ɗin. Shi kuma ƙasan half cut ɗin kamar straight skirt ne. Bambancin shi shine kawai tsayin shi ƙasan. To a farko zan yi amfani da atamfan nan complete kamun ma in yanka half cut ɗin, tunda ba zan nuna muku yadda ake yanka half cut ɗin ba, kun riga kun san yadda ake yi. So kawai abin da za ku yi shine bayan kun auna tsayin rigan, kun san nawa ne tsayin rigan, to nawa ne tsayin half cut ɗin. To wannan half cut ɗin shi, half cut ɗinta 14 ne tsayin shi. To kun ga za mu cire 14 kenan, sauran shine za mu sa gaba ɗaya zai ƙarishe mana tsayin rigan gaba ɗaya. To gurin ninke yadin ka samu faɗin da za ka yi amfani, za ka auna hips ɗin ne. Nawa ne hips ɗin? Sai ka raba shi huɗu, sai ka auna a nan. Hips ɗinta 38 ne. To 38 in an raba huɗu zai zama 9 and half. To yanzu na auna 9 and half ne, sai na ƙara inci 2.5 na allowance. To yanzu zan cire 14 ɗin nan na saman half cut, sai in auna shoulder to hips. Shoulder to hips ɗinta 24 ne. Bayan ka cire 14 daga ciki kenan, ka cire 14, to shoulder to hips ɗinta zan sa 24 ne. Daga nan idan na sa 24 sai in yi shaida. To nan ne gurin da hips ɗin zai zama. Idan an gama dogon rigan in ta sa hips ɗin zai tsaya daidai nan. To daga nan gurin zan cire inci 9 kuma, 9 inches. Zan ɗaura daidai inci 9 a kan wannan layin zuwa ƙasa inci 19 ko 18. Wannan shine kamar idan a skirt ne za mu ce a rabin nan da muke sawa na 18 kenan. To daga nan kun ga nan gurin, to sai abin da zan yi yanzu sai in ƙara sa 14. Na cire 14 na half cut, half length kenan na sama. To tsayinta 54 ne, tsayin rigan 54 ne. To zan auna zuwa 54, sai in yi marking ɗin gurin, sai in ƙara inci 2 wanda zan juya shi kenan idan na sa lining, saboda lining ɗin wannan full lining ne, amma za ku iya sa ko ba full lining ba sai ku kalmashe wurin. To wannan layin da kuke kallo shine layi na biyu kenan. Wannan layi kuma shine layi na farko na asalin tsayin rigan. Wancan ƙarin inci 2 ne da na yi. To sai abin da zan yi nan, hips ɗin na ce muku 38 ne. To 38 zai zama 9 and half kenan. Zan auna 9 and half in an raba huɗu kenan. Zan yi shaida, sai in ƙara allowance na inci 2 ko inci 2.5, duk wanda kake so sai ka sa. Sai wurin waist ɗinta, under bust ɗinta kenan ta wurin waist, shi kuma wannan nata 31 ne. So zan auna 31 a nan gurin, sai in ƙara inci 2.5 shi ma ko inci 3, saboda zan yi dart a wurin, zan yi dart a saman kenan. To sai in auna abin da na samu complete duk da allowance ɗin, sai in kawo shi nan gurin. To yanzu sai in yi amfani da chalk ɗin, sai in zana shape ɗin gurin hips ɗin haka. Yanzu na fitar da shape ɗin hips ɗin. To daga wannan layin nan kuma straight zan ja shi kawai. Zan sa ruler na kawai in ja shi straight. Shi ne nan yasa ake kiran shi da straight gown ko kuma a ce pencil gown. To wannan shine nan gaban wrapper gown ɗin kenan. Yanzu kawai abin da za mu yi, zan amfani da almakashi sai in bi wannan zanen da na yi na shape ɗin, sai in yanka. Kamun nan sai in zo in yanka bayan wrapper gown ɗin.
To yanzu na gama cire gaban kenan, na gama yanka gaban. Zan janyo sauran yadin, yanzu zan cire bayan wrapper gown ɗin. So bayan wrapper gown ɗin yana buƙatan slit. Mun nuna muku a baya yanda ake yin overlapping slit ko kuma mai tattara kissing plane. So akwai wanda kuke ta tambaya wanda shine za ku ga tattaran da yawa a bayan, shi ba a buɗe yake ba. To wannan irin yankan ne za mu yi. Za mu kuma nuna muku yanda ake ɗinkawa, amma shi yasa muka fara da yanda ake yanka wannan. Bai zama dole mu ƙara nuna muku wannan ba tunda mun nuna muku wrapper a straight skirt, amma yana da kyau ku fahimci abin daki-daki. So farko na ninka yadin. Idan ka ninka yadin ka haka, wannan tattaran zai ci yadi, za a bar pieces da yawa daga can. Inci 10 ne zan auna kafin daga inda wannan ya ƙare zuwa can wurin da zan yi amfani da shi in yi tattara, inci 10 na auna. Sai ka tabbatar da nan ka daidaita shi daidai a ninke wanda kai can kuma ka ba da inci 10. So ina ƙara jan layin hips da layin half length na ƙasan wrapper gown ɗin. So abin da zan yi daga wannan layi na biyun shine wanda shine ƙarshen asalin tsayin rigan, zai ka zo zuwa daidai inda za ka yi slit ɗinka. Slit ɗinka wurin da ke buɗewa kenan. To inci 16 na sa ko 17 ko 18, ya danganta da tsawon mai kayan, har 20 ana sa. Sai nan gurin zan ba da hips curve, hips curve zan ba da curve ɗin nan na hips. Daga nan sai in amfani da chalk ɗin in zano daga ƙasa haka, shi ma ya zo zuwa gurin hips ɗin. Yawwa. To yanzu abin da zan yi shi kawai zan yi amfani da scissors ne in bi wannan shi ma zanen da na yi har ya zuwa gurin inda slit ɗina zai zama, sai in yanka. Sai in zo shi ma ɗayan gurin shape ɗin asalin hips ɗin skirt ɗin da ƙasan, sai in sa scissors shi ma duk in yanka. So wannan shine yanda ake yanka baya, ko na skirt ne ko na wrapper gown ne ko ma mai slit ɗin nan mai tattara. Akwai yanda ake yin shi a yi tattaran daga baya a pieces, a tattaran daga baya a pieces a zo a sa, amma ga 'yan koyo wannan shine yanda za su fi fahimta saboda wancan zai fi ba su wahala. Amma wannan da za ka bar inci 10 a can kai tattaran da shi ya fi sauƙi. So kafin mu ci gaba, idan ba ku yi subscribe ɗin channel ɗinmu ba, ku yi subscribe saboda ku ci gaba da samun bidiyoyinmu masu ƙayatarwa a koda yaushe da mun saka. Mu manufanmu shine ku ringa fahimtan abin da muke yi cikin sauƙi, ko da a ce ba kwa da lokacin da za ku je gurin koyon aiki ku koya. So saboda haka shi yasa muke yin abin daki-daki, muna muku bayani ta yanda za ku fahimta, wanda ko da shago kuka je iyakar abin da za a muku kenan. So yanzu na riga na gama yankawa, na gama yanka ƙasan da saman da gefen duka. To yanzu abin da ya rage shine wrapper, wannan ɗin wrapper ɗin skirt ɗin kenan, wato wanda yake zuwa na sama. Idan mace ta sa sai ka ga kaman zani ne ta ɗaura. To yanzu shi ya rage mu yanka. Abin da za ku yi, za ku tattare ku ninke ɗayan, to sai ku janyo sauran yadin, sauran atamfar. Ku janyo sauran atamfar. Abin da za mu yi shine gefen da za a ɗaura da zai zama kamar shine nan ake ɗaura zani, gefen hagu kenan. Shi ba zai zama yana da shape ɗin gurin hips ba. Shi za mu bar shi straight ne. Za mu bar shi straight ne. Yanzu abin da zan yi, kun ga zan shimfiɗa wancan na gaban haka. Na shimfiɗa wancan na gaban, to gefen da yake kusa da ni kenan shi ne gefen gurin da in an ɗaura zai zama gefen hannun hagu. To shi ba zan ba shi curve ba, ba zan ba shi curve ɗin hips ba. Zan ma yi amfani da ruler ne in ja straight line. Straight nake son shi haka.
Bayan na fitar da shi straight da ruler, zan bi da almakashi in yanka, saboda ba na son gurin ya samu shape ɗin hips. Ina son shi a straight ne, amma idan ka so za ka iya ba shi kowane irin shape, zai iya zama design. Ka so ka yi scalloping ne, ka so ka yi wani abu, duka zai zama, tunda gefen zani ne, zai gefen da zai zama kamar zani ne. To zan janyo shi haka, zan janyo shi zuwa daidai nan. To ta ɗayan gefen nan abin da zan yi kawai, zan bi shi ne kawai ƙasan shi ma in yanka daidai zuwa tsayin na gaban, sai nan gefen shi ma zan ba shi curve ɗin hips. Amma ku sani wannan gurin da kuke kallo shine asalin gaban kayan. A na saman shine gaban kayan, a na ƙasan nan shine gaban kayan. So kar ku je ku juya ku yi shi upside down, ko hannun da ya kamata ya zama nan ne ba shi da curve ya zama kun ba shi curve. So abin da za ku yi kawai ku bi shi kawai ku yayyanka. Yawwa, to bayan kun yi wannan, to yanzu kun riga kun gama da yanda ake yanka ƙasan wrapper gown da saman, ga na saman shi a nan haka. Wancan, wannan shine na sama. Nan gefen yana da hips curve, nan gefen ba shi da shi. So saboda haka yanzu ba za ku yawan wasu na san sun riga sun fahimta daga yanzu yanda za a yi, amma still kuna buƙatan za ku so ku ga yanda aka yi shi. So amma kun san yanda ake sa lining ɗin wrapper skirt, wannan straight skirt. So kawai yanzu abin da za mu koya muku shine yanda ake yin wannan tattaran, wanda na san ana buƙatan a san yanda ake yi sosai. So ba wani abu bane mai wuya. Bayan na yanka lining ɗin skirt ɗin duka da komai da komai, na yi lining, zan nuna muku yanda ake yi. Na gode.